A dangane da rahotannin da suke fitowa daga Jamhuriyar ta Nijar, bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Shugaba Muhammadu Bazoum, a inda dogarawan fadar shugaban ƙasar Nijar suka yi ƙawanya domin kifar da gwamnatin Shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Bayan turka-turkar da take ɓarkewa tsakanin ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiya mai raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, take takun saƙa tsakaninta da sojojin mulkin Jamhuriyar ta Nijar, a inda suka ba su wato wa'adin kwanaki 7 domin maidowa da Shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci fushin soji, a inda sojojin mulki suka yi biris da wannan mataki kuma suka ƙi dawowa da Shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa. Bayan da wa'adin ya cika ne dai ƙungiyar ECOWAS ta sanar da cewa za ta tura matakin soji domin ƙwato mulki, a inda wato hukumomi da kuma wasu masu faɗa a ji a cikin gida Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare suke bawa wato hukuma ko kuma ƙungiyar ECOWAS da ta yi amfani da wato maslaha domin dawo da wato daidaito tsakaninta da sojojin juyin mulki, a inda ma malamai a ƙasa Najeriya suka ziyarci sojojin mulki domin dai samun maslaha da sulhu ta hanyar diflomasiya. Kuma kwatsam sai wani rikici ya ƙara ɓarkewa tsakanin wato sojojin mulki da wato ƙasar Faransa, a inda sojojin mulki suka baiwa wato jakadan Faransa a Jamhuriyar Nijar, wato Sylvain Itté, da ya fice daga ƙasar cikin sa'o'i 48. Kwatsam sai wato gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin Macron ya fito ya Allah wadai, sannan kuma ya ce jakadansu babu inda zai je daga wannan ƙasar. A rahoton kuma na baya-bayan nan da muka kawo muku, mun kawo muku rahoton cewa hukumomi na sojojin juyin mulki a Nijar sun buƙaci 'yan sanda su fice da wato Sylvain Itté daga Jamhuriyar ta Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jami'an tsaron Nijar sun bazama neman jakadan Faransa da ya ƙi ficewa a ƙasar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato jakadan Faransa a Jamhuriyar ta Nijar, jami'an tsaro ne da suka hada da 'yan sanda da jandarmomi sun dukufa da binciken motocin da ke fitowa daga ofishin jakadancin na Faransa da waɗanda ke fitowa daga gidansa a Yamai. Wato hukumomin Jamhuriyar Nijar sun girke jami'an tsaro a titin ofishin jakadancin Faransa a birnin Yamai, inda suke ƙaddamar da binciken motocin da ke fitowa daga ofishin jakadancin na Faransa, bayan da aka umarci 'yan sanda su tisa ƙeyar Ambasada Sylvain Itté daga ƙasar. Tun a yammacin ranar Alhamis ne dai aka girke jami'an tsaro a kan titin ofishin jakadancin Faransa da ke unguwar 'Yan Tala ta ƙasa ta nan da Yamai, sa'o'i kaɗan bayan da aka umarci 'yan sanda su tisa ƙeyar jakadan zuwa waje. Wato jakada Ete ya karya wa'adin da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ta bashi domin ficewa daga ƙasar. Jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da jandarmomi sun dukufa da binciken motocin da ke fitowa daga ofishin jakadancin na Faransa da waɗanda ke fitowa daga gidan jakadan, da nufin tantance fasinjoji ko abubuwan da suke ɗauke da su. Mai goyon bayan manufofin majalisar soji ta CNSP, wato Habila Rabi'u, ya ce matakin ya yi daidai. Yarjejeniyar birnin wato Vienna ta shekarun farkon 1960 na kwatanta ofishin jakadancin a matsayin wani wurin da ke ba da kariya ga dukkanin waɗanda ke zaune a cikinsa. Mustapha Abdullahi, wani ƙwararre ne a fannin diflomasiya da sha'anin tsaro, ya ce shiga ofishin jakadancin na Faransa domin neman jakadan kuskure ne, amma ya ce tsayawa a waje suna binciken motocin ba laifi ba ne. A yammacin Juma'ar da ta gabata ne dai ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta baiwa wato jakada na Faransa, wato Sylvain Itté, wa'adin awowi 48 don ficewa daga ƙasar, matakin da Shugaba Macron a take ya yi watsi da shi.
Dalili kenan gwamnatin riƙon ƙwarya ta umarci 'yan sanda su tisa ƙeyarsa a wani ɓangare na takun saƙar da aka shiga a tsakanin mahukuntan ƙasashen biyu a sanadiyar juyin mulkin da kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, ya jagoranta ya yi wa kuma shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Wani abin na daban da ke ɗaukan hankali a yanzu haka shine yadda za ta kaya bayan shuɗewar wa'adin ficewar dakarun Faransa, wato su 1,500, a gobe Asabar 2 ga watan Satumba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.